Assalamu alaikum. Yan uwa, barkamu da sake kasancewa yau a wannan channel nawa. So yau zan nuna muku yadda zaka je ka rage WhatsApp ɗinka ya daina sha maka data akan wayanka. Saboda abubuwan da ake turo mutane, sannan kuma zai daina ci maka space insha Allah daga wannan hanyoyin biyun da zaka bi. Ya hanya na farko shine zaka hau kan WhatsApp ɗinka, sai ka taɓa wancan ɗigo uku na sama. In ka taɓa ɗigo ukun can, sai ka je setting, ga storage and data, sai ka shiga. Gashi nan, daga nan za ku gani storage and data. Idan ka shiga, to daga nan saman manage storage nan shine inda duk wani abu da ake turo maka babba za ka gane wanda yake ci maka space. Kamar yadda wasu zaka san suna cikin wani irin group din haka na WhatsApp, wasu group duka unnecessary group dai wanda ake inviting, ko kuma wani kawai zai buɗe group ya saka a ciki, sannan a dinga turo audio da suke ci maka data. So ta nan zaka yi ga manage storage, duk wani abu da ya fi ci maka data a nan za ka gan shi daga sama, shine ma daga farko. So za ku ga wannan chatting ɗina na saman nan na farko shine wanda ya fi ci min data, za ku ga 7.8 gigabyte megabyte kai, wanda duk yawanci na goggoge ne ma yasa ya zama haka. Wanda idan muka duba daga baya, in ka je kan WhatsApp ɗinka, za ga gashi nan asalin megabyte na WhatsApp ɗin 116 megabyte ne. So amma kuma datan da yake amfani da shi kan shi WhatsApp ɗin, za ku gashi nan 1.18 gigabyte. Sannan kuma wannan iya kawai wanda na kwanan nan wanda na yi resetting WhatsApp ɗina. Wannan gashi nan wanda na yi muku display a gaban screen ɗin shine storage ɗina na kwanakin baya, kusan 5.29 gigabyte wanda WhatsApp ya ci min kenan akan memory na. So idan kana so ka goge ma, in kana so ka ci space wanda akwai data ɗinka wanda zaka yin backup ɗin chatting ɗinka kenan da kai. So in kana so ka goge daga ƙasan nan, ga clear data, kana taɓa clear data nan sai kai okay, sai ka goge, sai ka je ka sake register WhatsApp ɗinka, sannan kai backup ɗin wannan chatting ɗin naka, sannan zai daina ci maka space shi ma akan wayanka. Saboda za ga unnecessary kawai ba space akan wayanka. So mafi akasari irin WhatsApp, Telegram da Twitter da kake amfani su suke ci maka WhatsApp sama da komai, su suke ci maka space kai. Saboda haka idan kana so ka rage WhatsApp din ya maka data, wa'annan abubuwan guda uku na ƙasan nan su ne wanda zaka kula da su. Misali ne na farko, idan har kana so hoto ana turo maka ya downloading kawai, so zaka iya sawa irin when using mobile data. Idan kana amfani da datan kan wayanka, ana turo hoto zai downloading da kansa. In waƙa aka turo ko a group ne, za ta yi download da kanta. So idan kai maki hakan nan, duk abin da aka turo a group kawai za su yi downloading da kansa ba tare da kawo ba. In kuma ka cire su duka hakan nan duka hudun, to duk abin da kai okay kuma, duk abin da aka turo a group babu abin da zai yi downloading har sai wanda ka je kai downloading da kai kenan. Idan kuma ka sa when connected to WiFi ɗin nan, gashi nan za gudu sun yi marking. Idan da WiFi wani kake amfani, duk abin da aka turo maka direct zai auto downloading. Wannan shine hanya a guda biyu da zaka dinga rigewa. Na farko shine zaka je kan setting. In kana so kenan kar WhatsApp ɗinka ya daina ci maka space, sai ka je kan storage. Ka je kan storage, gashi nan za ka ga 1.18 gigabyte, amma kuma asalin space din WhatsApp 1.16 megabyte. So sai ka clear data, sai ka je ka register WhatsApp ɗinka still, sai ka ƙara yin backup ɗin chatting ɗinka masu amfani. Abu na biyu kuma shine zaka zo kan WhatsApp ɗinka, ka je kan wancan ɗigo ukun kamar yadda nuna muku ana ɗigo ukun. In ka je kan ɗigo ukun nan, sai ka zo setting, sai ka zo kan storage and data. Ka zo kan storage and data, duk wani abu da yake nan wajen sai ka goge shi, wanda shine when using mobile data. Shi kuma na wifi ka bar sa, wanda in kai connecting da wifi komai zai dinga loading. Sai ka saka wannan use less data for calls nan. Manage storage, in ka shiga kuma, duk wani abu da ya zama ya fi ci maka megabyte, in ma a group chat ne, in ma a mene, za ka gani shine daga sama. Sai ka shiga, in ka shiga sai ka ga abin da ya fi ci maka datan, sai ka select all kawai, sai ka haka, sai ka goge shi. In ka haka, daga nan insha Allah WhatsApp ɗinka ya daina ci maka space. So na gode, mu haɗa bidiyo na gaba. Sannan kar ku manta yi mana subscribe, yana da amfani, sannan kai like wani bidiyo. In kuma kana da wani tambaya da ya shafi wani abu daban ko akan wani chat ko ma akan mene, zaka iya min ajiye min tambayan a comment, insha Allah zan amsa maka daidai ilimi. Nagode, mu haɗa bidiyo na gaba.